Da za mu gabatar muku shine jawabin wani daga cikin malamai, wato wani matashi daga cikin matasan malaman addinin musulunci, yana mai nasiha ga mawaƙin nan wanda ake tuhuma da wato koyin waƙar waƙoƙin batsa waɗanda suke ɓata tarbiyya, wato Ado Gwanja. Yana mai bashi labarin irin lalacewar da waƙoƙinsa suka kawo cikin al'umma, da wata yarinya mai suna Safara'u wacce ita ma take waƙoƙin batsa wanda suka cika duniya da ko ina ka je dai yara ƙanana suna ta yin waƙe-waƙenta. Dukansu su biyun mun yi maganganu a kansu, kuma mu kan mun aika musu da saƙonni na nasiha ko Allah zai sa su ji su gyara. Kasancewar abin da suke yi na waɗannan waƙe-waƙe abu ne da zai kai su wutar jahannama matuƙar ba su tuba ba. Da shi Gwanja da yake waɗannan waƙoƙi 'yan mata suke hawa suna rawar iskanci, da ita da take yi, su sani cewa duk wata rawa da aka yi, duk wata gaba da aka girgiza ba sa saɓan Allah, duk wani ƙugu da aka juya, duk wani ƙirji da aka girgiza sakamakon waɗannan waƙoƙin naku, duk Allah yana rubuta muku alhakin masu aikatawa. Muƙaddara iya waɗanda suka saurari wannan waƙar ya kai Gwanja, muƙaddara mutum 100 ne kaɗai, ya za ka yi da alhakin mutum 100? Muƙaddara cewa cikin mutum 100 nan 70 da suka saurara ji suka yi kawai da kunne, alhakin ji ne kaɗai. 30 ciki bayan ji sun taka rawa irin wannan ta iskanci. Ya za ka yi da wannan alhakin wanda ka janyo wa kanka ta dalilin wannan waƙe-waƙen? Balle ina mai tabbatar muku waɗannan waƙoƙin na fitsara da ake yi, waƙoƙi ne da su sun sani dubunnan mutane ne suke bi kuma suke yin raye-raye. Don haka nake faɗin duk wata rawar iskanci da aka yi ta dalilin jin waƙa, wannan bai taƙaita akan Gwanja ba, duk wani mawaƙi da zai waƙar da za a riƙa rawar iskanci shi ma ya shiga ciki. Duk wata rawar iskanci da za a yi, duk wanda ya kalli mace yayin da take rawar, duk sai an rubuta muku alhakinsu. Wato bayan alhakin kiɗa da waƙa, alhakin saurara da mutane suka yi, bayan alhakin saurara ga alhakin rawa da wasu suka yi, bayan alhakin rawa ga alhakin rawar iskanci da girgizar iskanci da bayyana tsaraici da suka yi, duk sai an rubuta wannan mawaƙin. Bayan wannan masu kalla, duk wanda ya kalla ya ji daɗi ya saɓa wa Allah, sai an rubuta muku alhakin wannan kallon da ya yi. Idan shi ma bayan ya kalla ya tashi ya taka, sai an rubuta muku. Idan bayan ya kalli mace tana nuna tsiraici ta dalilin wannan ya ji wani nau'i na sha'awa ya je ya zina ta dalilin wannan, duk sai an rubuta muku kamashan wannan ɓanna da aka yaɗa. To kaga kenan kuna cikin hatsarin da mai ƙaunar ku ne kawai zai gaya muku gaskiya. Duk mutumin da zai baka shawara game da duniyarka, i kaza i kaza a duniya, kiyaye kaza don ka samu matsala a duniya, wannan ba masoyi ba ne. Masoyi na gaskiya shine wanda zai baka shawara i kaza don ka tsira ranar gobe alkiyama. Saboda ta rayuwar duniya mai karewa ce. Mutum nawa ne ake tare da su jiya yau babu su? Kafin yin ku a matsayin mawaka, mawaka nawa aka yanzu suna cikin kabarin su. Misali daga cikin mawaka da suka shahara akwai Shata. Shata da yake cikin kabari, na ji an ce waƙoƙinsa ma Gwanja yake ɗaukowa yana fassarawa, yana maimaitawa. Da yake kwance a cikin kabari, tsakaninku da Allah waƙoƙinsa su za su amfane shi a kabari ko ka wasu ayyukan alkhairi a gefe? Idan wasu ayyukan alheri da yayi a gefe irin su sallah da azumi su za su amfane shi, in ya karanta Qur'ani irin su karatun Alqur'ani, ita kuma waƙar ba za ta amfane shi ba. Kowace riba za ku samu wajen yi bayan kuna da yaƙinin waɗanda suka mutu suke kwance a cikin kabari, wannan waƙe-waƙen ba za su amfane su ba. Wannan fa in mun tafi ala uslubi tanazzul, cewa ma wai koda a ce ma an ɗauka wai ba alhaki kenan. To koda ba alhaki to kuma ba lada. A matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda kasancewa zaka mutu a maka hisabi, dan me zaka riƙa ɓata lokacinka wajen yin abin da baka da lada? Balle kuma gashi malamai suna faɗin irin tagomashin azabar da Allah zai wa masu yin wannan abin. Sunaye ne kusan 14 Allama Ibn al-Qayyim ya istinbati a littafinsa Ighathatul Lahfan ga sunayen, wato ga kiɗa da waƙa wanda ainihin suka zo a cikin shari'a. Shi wannan kiɗa da waƙar kishiyar Alƙur'ani ne, komai yana da kishiya, babu wani abu da bashi da kishiya. Kishiyar baki fari, kishiyar dogo gajere, kishiyar rawa sallah, kishiyar sata sadaka, kishiyar kiɗa da waƙa karatun Alƙur'ani. Shi yasa wasu cikin magabata suke kamanta gidan rawa da wani abu ne shedan ya kwaikwaya na ibada ya juya ya mai da shi shedanci dan ya kishiyanci ibada din. Gidan rawar shedan masallaci ya kwaikwayo, rawar sallah ya kwaikwaya ya mata kishiya. Gidan rawa ya shedan yawa masallaci kishiya ne, ita kanta rawar yawa sallah kishiya ne, ita waƙar da kiɗa ɗin yawa karatun Alƙur'ani kishiya ne. Haka wasu cikin malamai suke wannan ishara. Akwai ma wani asar da aka rawaito shi da kansa shedan ya ambaci cewa gidan rawa masallacinsa ne, sallah rawarsa ce, rawa sallarsa ce, da dai wasu kalamai makamantan hakan idan ban manta su ba.
Duk a cikin wannan littafi mai suna Ighathatul Lahfan Ibn al-Qayyim ya kawo su. To da haka muna kira ga Gwanja da ya ji tsoron Allah, Safara'u da sauran masu waƙoƙin batsa. A kwanaki na ga wani bidiyo da ake yawo da shi na wani shaidani wanda shi waƙoƙin nasa ma sun wuce waɗannan. Domin zan iya cewa waɗannan kusan ba komai suke ba an kwatanta da na wancan. Duka waɗannan shaidanu ɗin su kiyaye haɗuwarsu da Allah. Duk ranar da suka mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su wanye lafiya a kabarinsu ba, sai dai in sun tuba daga wannan mugun abin. Sai dai wata rahama kuma daga Ubangiji wacce ya bawa kansa sani tsakaninsa da bawansa. Sai dai baka da yakinin zai maka ita, amma azaba din kana da yakinin wannan aikin zai janyo ma waccan azabar. Ita kuma rahamar baka da tabbas. Da haka nake muku nasiha da ku kiyaye. Ba tare bata lokaci ba, bari in gabatar muku da jawabin wannan malami inda ya aika masa da sako takaitacce game da wannan wato ko banna. Duk da yake na san na samu bidiyon ne daga gurin da an yanko wannan gaban ne, wala Allah jawabi ne mai tsayi, amma dai wannan shine abin da ya samu a gare mu na daga jawabin wannan malami.
Bai ishi al'umman nan musiba ba waɗannan matasan guda biyu mawaka, wannan da ake ce ma a dogon sha, duk watanni ko duk shekara sai ya kama bala'i. Duk 'yan kwanaki in ka ji shuru to da ya bayyana bala'i yake bayyana. Da wannan hitsararrar yarinyar da kai ka ce famfo aka buɗa ta faɗo, wanda suke ce masu fara uku take, waƙoƙin batsa, waƙoƙin lalaci, waƙoƙin ɓannar tarbiyya. Duk inda ka zagaya sai ga yara da 'yan mata da samari, ba a ha istaci tsohuwa ko mace mai aure ko namiji da shekarun shi da hankalin shi zagaya ɗora waƙoƙinsu. Duk gidan da waɗannan waƙoƙi ke shiga wallahi sai sun lalata muku tarbiyya. Kuma kun ji shi da kan shi Gwanja ɗin ya gaya mu, ya ce an zo kiyama ku Allah zai tambaya kan tarbiyyar 'ya'yanku. Kuma wannan ita ce sunnar duk wani shaidani, in ya kai ka ya baro ka sai ya barranta da gare ka. Har a jahannama haka shaidan zai ba mutane. Ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar wanda ya zarge ni kowa ya kuka da kai shi. To ku tun ba a zo lahira ba ya barranta da gare ku, ya ce ku Allah zai tambaya. To kai kuma in ba malalaci ba ne, ni zai sanya ka bar ya lalata naka yayan? Kawai sai mutum ya ce wai shi kuɗi yake nema. To neman kuɗi hauka ne? Kai ba za ka iya neman kuɗi sai ka lalata al'ummar annabi alaihi salatu wassalam? Ba za ka nemi kuɗi ba sai ka abin da zai lalata tarbiyya kawai da hujjar neman kuɗi. Dan hoshi da makami mai ce hujjar shi ba? Neman kuɗi da yake shi ba. Barayi da yancin hanci da rashawa duk me hujjar su? Neman kuɗi ne. Wai haddar rashin kunya mutum ya yana ce ma al'umma wai ba wanda ya nemo mai sana'a, wai ba wanda ya bashi kuɗi. Kar a baka kuɗin kuma ba za a baka ba, bari ka mutu ka shiga jahannama din. In wannan ita ce hujjar ka, mutane ba su taimaka ba su baka kuɗi ba, shi yasa kake lalaci kake bata tarbiyya. Kar a baka kuɗin kuma ba za a baka, bari ka mutu ka shiga jahannama. Kuma annabi ya ce liyahmilu awzarahum, Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Duk wanda ka batar da shi ko ka lalatar da shi, wallahi gobe kiyama sai ka ɗauki zunubin shi. A nan duniya ne za a gitta ma mikro na yan jarida kai tasabbatun kana ga abin da kake so. A lahira babu wannan shidanci. Za ka yi bayani ne kuma za ka daku in ka saba ma Allah, kuma ba wanda ya sai kwato ka, ba wani lauya ko na haƙƙin bil'adama ko kuma ra'ayin mutum ya ga albarkacin baki, duk ba wannan. Da haka ya zamanto wajibi ga iyaye, wallahi kowa ya kula da tarbiyyar yayin shi. Wayannan yaran da Allah ya ba mu, ba an ba mu su bai dan mu sake su kamar tumaki cikin unguwa, su kalli abin da suke so su yi abin da suke so. In suka lalace, kai ne mutumin farko da Allah zai fara tambaya. Ka hanya tambayi kowa, kai ne za a fara tambaya. War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an.
To mawaka, wannan nasiha ce ta gyara kayanka, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan nasiha bata takaita ga Gwanja da Safara'u ba, duk wani mai waƙe-waƙen da za a je a riƙa ɗauka ana waɗannan raye-rayen da suke yaɗa ɓanna, suke nuna bayyana tsaraici, suke bayuwa ga zinace-zinace, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku daina tun gabanin Ubangiji ya damƙe ku a nan duniya, kafin kuma ya damƙe ku a kabari, sannan ranar gobe alƙiyama ya jefa ku a wutar jahannama sakamakon mugun abin da kuke aikatawa. Allah Ubangiji.
Abu na
Da na uku da za mu gabatar muku shine wasu waɗanda ba a zata ba, abin da Bahaushe yake cewa ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka, waɗanda aka kama da cin amanar ƙasa ta hanyar tallafawa 'yan bindiga ko da ta hanyar yi musu safarar makamai ko ta hanyar yi musu bayanan sirri. Na farko, wata yarinya ce mai raunin shekaru wacce aka kama ta, ita ma tana wa 'yan bindiga safara, suna aiken ta ta ɗauko makamai ta kai musu, ko ta ɗauko abinci ta kai musu da sauran abubuwa da suke buƙata. A taƙaice dai ita wannan yarinya 'yar aiken su ce. An damƙe ta, kuma da yanda take jawaban za ku san cewa kamar ita ma akwai nau'i na rufa-rufa, an zulma ta ne cikin abin. Bar in sanya muku zanta da aka yi da wannan yarinya.
Ya sunanki?
Sunana Rabi'atu.
A wane gari yake zaune?
A Maraban Jos.
Maraban Jos? Me kike yi muka same ki?
Ina harka da 'yan kidnapping.
Kina harka da informer, kina informer ko kina harka da kidnappers?
Ina harka da su.
Da kidnappers?
Mm.
Kina zaune a garin Maraban Jos?
Mm.
Sai su waye ne kuke tare da su?
Ina tare da Fati.
Fati?
Mm.
Da wane?
Da kuma Sadiya.
Sadiya?
Mm.
A ina take Sadiya?
A Kirama take.
Fati in kuma fa?
A Maraba.
Sai wane?
Sai Hafsa, wannan Hafsa.
Sai Hafsa?
Mm.
Wannan da kuke tare?
Mm.
Sai wane kuma?
Sai Nasiru.
Sai Nasiru?
Mm.
A ina yake zaune Nasiru?
A Kirama.
A Kirama?
Mm.
To bayan shi kuma fa?
Sai Bayero.
Bayero?
Mm.
A ina ke zaune Bayero?
A Kirama ta can gaba.
Ok, to a cikin maza su kenan Bayero kaɗai?
Mm. Sai Kabo.
Sai Kabo?
Mm.
Shi yana ina ne?
Shi yana Kaɗi.
Yana Kaɗi ne?
Mm.
Ku kenan?
Mm.
A cikin 'yan sanda da suke yankunan nan, wane ne kuke tare da su da kuke aiki?
Gaskiya dai 'yan sanda dai gaskiya ban san kowa ba.
Ba ki san kowa ba ɗan sanda?
Mm.
To amma kuma gashi ɗayan da kuke tare ta sanar da mu guda biyu daga ciki.
'Yan sanda?
Mm.
To gaskiya dai ni ban san su ba.
Ok, shi kenan iya yawanku wanda kuke damun mutane na yankunan Rigacikun da Kirama da Kwara-kwara da Maraba?
Mm.
Iya wanda kuka sani kenan? To a daji kuma fa?
Iya waɗanda na sani. A daji na san Bawa.
Bawa?
Mm.
Ok, Bawa?
Mm.
Yana shigowa cikin gari?
Da rana?
Eh, ko da daddare?
A'a, Baya shigowa da rana.
Sai dai da daddare?
Mm.
Sai wane kuma?
Sai Ɗan Gaye Bature.
Ɗan Gaye?
Mm.
Kina da namban shi a wayanki kuma?
Ban da namban Ɗan Gaye, ina dai da namban Bawa.
Kina da namban Bawa?
Mm.
Sai wane?
Sai Isu.
Sai Isu?
Mm.
Shi ma yana daba ne?
Eh.
Ok, to shi kenan, sai waye?
Sai wani ana ce mai Maude.
Maude?
Mm.
Shi yana ina ne?
Shi ma yana can ɗin.
Asalin shi ɗan ina ne?
Gaskiya ban san asalin shi ɗan ina ne.
Kawai a harkar ne kuka haɗu?
Mm, a nan yake.
To shi kenan, babu damuwa. Na gode da wannan haɗin kai da kika ba mu. Shi kenan, sai mun haɗu wata rana.
Mutum na biyu wani soja ya fara yi wa 'yan bindiga safarar miyagun ƙwayoyi, inda aka damƙe shi a hanyar Kaduna zuwa Abuja, yana ɗauke da wasu muggan makamai zai je kai wani ɗan ta'adda. Duk da yake a cikin zantawar an ji wani abu da ya faranta rai, yanda aka matsa shi ya faɗi wanda ya bashi kayan da inda zai je ya kai da wanda zai je ya kai. Wanda da yawa daga cikin waɗanda ake kama da safarar makamai irin wannan, wasu an tambaya za su ƙi faɗa, wasu ma za ka ji ma ba ma a damu a tambaye su ba. Sai dai matsalar da take biyo baya bayan tambaya ɗin da jin sunayen waɗancan, yaushe za a kamo waɗanda ɗin shi ɗin zai kai makaman a zo a bijiro da su? Na so a ce yanda aka kama shi labarin kama shi ma bai fito ba, kamar da wasu jami'an suke, kamar za mu ga jami'an 'yan sanda na jihar Kano suna wannan ƙoƙarin. Idan suka kama wani mai laifi, ba za su bujiro da shi da farko yake ba da labarin ga wanda ya sa ni ba, a'a, sai sun kamo shi wancan ɗin. Wanda wannan 'yan sanda sun san aikin su sama da ni, wannan shine ka'idar su. A je a kamo su domin zantawa ɗin da wannan za ta sa wancan ɗin wala Allah ya ji ya gudu. Sai dai ina zaton su ma waɗannan sun bujiro da hirar ne, wala Allah ko an nemi a kama waɗancan tuni sun samu wani bayani sun tsere, kasancewar ba a kama su ba lokaci ya ƙure aka fitar da labarin haka. Amma banda haka kyautuwa ya ce duka sai sun zo hannu. To matsalar da ita ce idan an kama su wani hukunci za a yanke. Bari in sanya muku zantawar da aka yi da wannan soja, ku ga yadda shi ma yake magana cikin jarumta, ba shi da wata alamar damuwa game da abin da yake. Duk yana cikin sakamakon ƙin yin hukunci da ake yi a ƙasar mu Najeriya. Tare da ga hukuncin a rubuce, amma wajen zartarwa ba a fiye zartarwa ba.
Hello, Mr. Man, how are you?
Malam, yaya kake? Ina lafiya.
What's your name?
Menene sunanka? Sunana Sa'idu Lawan.
From which state?
Daga wace jiha? Daga jihar Zamfara.
You are native from Zamfara State.
Kenan kai haifaffen garin Zamfara ne?
How years old are you?
Na'am. Shekarar ka nawa? Shekara ta 41.
41. What work are you doing?
Menene aikinka? Ni tsohon ma'aikaci ne. A wace ma'aikata?
Ex-service. Which ministry?
Ta soja ko ta ɗan sanda?
Police or soldier?
A ma'aikatar soja.
Army. Where were you be intake to the Nigerian Army?
Yaushe ka fara hulɗa da ma'aikatar sojojin Najeriya? Na fara shekara ta 2003.
And where were you left the army?
Yaushe ka bar aiki? Shekara ta 2021.
For what reason?
Bisa wani dalili? Na bari ne bisa ƙashin kaina.
Voluntary discharge. Okay, today, 27 of August 2022,
A yau ranar 27 ga watan Agusta shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 4 na yamma daidai agogon Najeriya da Nijar.
at exactly time of 16:00 hours GMT time, We the detective of Force CID SWAT Intercepted you
Ma'aikatanmu sun tare ka a hanyar Abuja zuwa Kaduna.
along Kaduna Abuja Express, that you are coming through the Kaduna Abuja, then to Zamfara.
Ka taho ne daga Abuja, daga nan zaka wuce Zamfara.
On the suspicious movement, we intercepted this your vehicle contract with registration number KRD 686CY.
Bisa zargin da muke wa kai komanka ne muka tare wannan motar taka wacce take ɗauke da lamba kamar haka: KRD 686CY.
We are suspecting you and even this vehicle. What are you carrying in this vehicle?
Me kake ɗauke da shi a cikin wannan motar?
Sir, I'm carrying weapon.
Ranka daɗe, makamai ne, wani ne yasa in kai masa.
Somebody sent me to go and bring it for him.
What kind of weapons?
Wani irin makamai ne? Hakikanin gaskiya ban sanda dai suka bani, sun bani ne a cikin buhu, sai kuma wata jaka ɗaya wacce nake zaton alburusai ne a cikinta.
Actually, I never, when they bring it inside the sack with one bag. I hope that other bag is ammunition. So I just put it, cover it, I start moving.
How many arms?
Bindigogin guda nawa ne?
We reach like two.
Ina zaton sun kai kamar guda biyu.
How many ammunition?
Alburusan guda nawa ne?
I don't know the number.
Ban san adadin su ba.
Who give you the arms and ammunition?
To wane ne baka waɗannan bindigogi da waɗannan alburusai?
It is somebody from Nasarawa, Nasarawa State.
Wani mutum ne a jihar Nasarawa mai suna Loko
This Loko, Loko
Loco.
a jihar Nasarawa.
in Nasarawa.
Who is this person? What is the name of the person?
Wane ne shi wannan mutumin?
The person that sent me, he is the one giving me his number
Ina hakikanin sunansa yake? Wanda ya aike ni shine wanda ya bani lamba.
Who sent you?
to go and
What is the name of that person that sent you?
Shi wanda ya aike ka ɗin menene sunansa?
Hamza Dogo.
Sunansa Hamza Dogo.
To go and meet who?
Ka je ka haɗu da wa? In je haɗu da wani ɗan uwansa wanda ban san sunansa ba, amma dai na rubuta Loko tare da wannan lambar.
To go and meet his brother, one of his brother, I don't know his name. Actually, I write Loko for his number.
Okay. Who is this Hamza Dogo?
Wane ne Hamza Dogo ɗin nan, a ina yake?
It's in Zamfara State.
In Zamfara State. What is he working?
Yana zaune a Zamfara State.
He's somebody that is a farmer and is rearing cow.
Menene aikinsa? Manomi ne kuma yana yin kiwon shanu.
Okay. Now you mean from Loko, transport this arm in this very vehicle right to Zamfara and deliver it to who?
A taƙaice dai kana nufin ka taho daga Loko a cikin wannan motar ɗauke da makamai za ka wuce Zamfara, haka ne ranka ya daɗe? Za ka kai wajen wa?
To Hamza.
Zan kai wajen Hamza Dogo.
To Hamza Dogo, the same Hamza Dogo.
An tambaye shi game da yadda yake ɓoye waɗannan bindigogi da waɗannan albarusai a cikin motarsa, inda ya bayyana cewa yana amfani da yana ɓoye waɗannan bindigogi ne a cikin motarsa, sannan ya ɓoye waɗannan alburusai a cikin safayar taya da take cikin motarsa.
Yes, sir.
Wannan shine abin da ya samu na wannan tattaunawa ɗin da aka yi da wannan soja wanda ya bar aiki ya koma waɗannan ayyuka na ta'addanci. To Allah Ubangiji ya kyauta, sai dai kamar da muka ambata muku, ba girin girin ba taimai. Mutane da yawa idan suka ji an ce an kama mai safarar makamai suna jin daɗi a ransu. Aƙalla ko da ba a ce an yi hukunci a kansa an zarta yadda ya kamata ba, mutane suna jin daɗi an daƙile ɓarnar da za a yi da wannan makaman, abin da ake cewa an rage mugun iri. Sai dai matsalar ita ce akwai yiwuwar a kama mutum yau kaga an bijiro da shi kuma gobe ya fito. Wannan matsala ɗin ba ƙaramar matsala ba ce, musamman idan muka duba wannan a matsayinsa na wanda ya iya riƙe makami a hukumance, ya samu tirenin a hukumance, ƙarshe ya ɗauki wannan hanya mummuna ta safarar miyagun makamai. A wani rahoton na daban kuma, shahararren lauyan nan mai zaman kansa Barista Abba Hikima ya bayyana cewa tuntuni sun yi ƙoƙarin kai gwamnatin Kano ƙara game da yadda aka wasu gine-gine ba bisa ka'ida ba, aka kashe wasu magudanan ruwa a kasuwar Kantin Kwari. To kuma daga bisani ga wani abu ya faru na ruguza, wanda kwanan nan mun ga wani katon shago ko mu ce bene da ake ginawa a Beirut Road ya rubto, wanda ya danna mutane da ake zaton ma an rasa rai. Daga bisani ta bayyana cewa dai jin rauni ne kawai da asarar dukiya. An samu asarar kuɗi sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da aka yi a Kantin Kwari, wanda ya salwantar da dukiyoyin mutane da dama. Akwai wanda aka ce shi kaɗai ya asarar kuɗin da ya kai kimanin naira miliyan 100. Tunda idan ruwa ya kwarara cikin guraren da shaddoji ne, a tamfofi ya diddika, ba shakka idan ruwa ya haɗu da kwatami da ainihin wato wannan cakwalin wanda yake turɓaya ce, zai iya tashi daga aiki. Akwai abin da in ya jike ya haɗu da wannan ƙasar sai dai a ce za a wanke, ana wankewa kuma ya tashi daga sabo. To kaga ire-iren waɗannan kayan ba shakka an yi asararsu. Banda waɗannan kuma akwai kayan da suke a wannan kasuwar kwata-kwata ba sa buƙatar ruwa, ruwa yana taɓa su sun tashi daga aiki. To kaga ba abin mamaki ba ne mutum ya asarar sama da haka ma. To bayan wannan asara, gwamnatin jihar Kano ta shelanta cewa za ta rushe duk wasu gine-gine da aka yi ba bisa ka'ida ba ko akan magudanan ruwa. Sai dai Abba Hikima a cikin wannan zantawa da aka yi da shi a cikin wannan sako da ya saki, za ku je na bayyana cewa ya fi ɗora laifi akan gwamnatin jihar Kano kasancewar da yadda ta aka yi waɗancan gine-gine tun farko.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina son ɗan yi tsokaci ne akan wannan abu da ya faru a Beirut Road jiya na rugujewar wani gida mai bene guda uku ko mai hawa uku da kuma wannan abu da ya faru na ambaliyar ruwa da faru a Kano. Jiya na ji a BBC wani daga cikin jami'an gwamnatin jihar Kano yana cewa wai Ba su san cewa ana gini a kan magudanan ruwa da hanyoyi da sauransu a Kano ba. Na ji shi a BBC na faɗa wannan magana. To wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Abin da na ce ba gaskiya ba ce ba shine ni da kaina na shigar da gwamnatin jihar Kano ƙara kimanin wata 7 ko 8 da ya wuce, inda nake ƙararsa akan kotu ta tirsasa gwamnatin jihar Kano domin ta buɗe magudanan ruwa da hanyoyi kuma ta hana gine-gine da ake yi a gurare da dama a Kano. Misali, akwai ƙarar da na shigar wadda ita a bisa wannan ƙara ce aka hana ginin da ake yi a kan Katsina Road. Mutane sun san Katsina Road, akwai wani ɗan space da ke gefen Katsina Road a cikin Kano. KNUPDA sun zo har sun yi foundation a gurin, suna so su yi shaguna. Mu muka kai ƙara kuma kotun jihar Kano ta hana gwamnatin jihar Kano da KNUPDA yin gini a wannan guri. Tare da cewa dama gurin duk wanda ya kalle shi mai hankali ya san cewa gurin bai dace da a zo a ce za a yi corner shops a wannan guri ba. Sannan bayan wannan, idan muka duba za mu ga cewa akwai gine-ginen da ake a cikin Kantin Kwari, musamman wuraren su ta Ambo Road da sauran tituna da suke cikin kasuwar Kantin Kwari. Duka wannan abubuwa ne ake yin su na matse hanyoyi da sauransu. Sannan idan muka hau kan Katsina Road shi ma za mu ga gine-gine da ake yin su. Saboda bayan da za a yi irin wannan abun ya zama cewa bai jawo ambaliyar ruwa ba, saboda an yi gini akan magudanan ruwa, an yi gini akan hanyoyi, saboda haka hanyar da ruwa zai bi ya kwarara an ƙara matsi ta. Saboda haka dole volume ɗin ruwa mai saukowa mai bin hanya da kwatoci ya ƙaru, saboda yanzu ko ina ka zo ka yi rufi ka rufe shi. Dole idan aka yi ruwa ya zama cewa rufi zai kwaranyar da ruwa, shi kuma ruwa zai zo ya shiga kan maybe cikin layuka da sauran cikin kwatoci da sauransu. Common sense ne zai gaya maka cewa wannan abubuwan da gwamnati ta ringa yi ta Kano dama zai jawo wannan abu. Ko ina an ba an gine shi, ko ina an ba an yi corner shop, ko ina an ba an yi kaza. Kuma structures ɗin da ake yi, gine-ginen da ake yi, duk inda aka zo irin wannan gine-gine na shaguna, tun daga kan wanda aka yi a cikin masallacin Fage, masallacin waje, da wanda aka yi a nan kan Katsina Road, kan wuraren Kara ɗin nan, ina jin ko local government ma take wannan ta Fage, da kuma wanda aka zo ake yi a gurare da dama, za a ga cewa an zo an yi structures da pillars marasa kyau. Duk da wanda aka yi su a wuraren Kantin Kwari, wuraren IBB da can baya, wanda ake bi ta wurin bayan masallacin Idi ɗin nan, bayan masallacin Idi, duk wannan shagunan da aka zo aka gina a gurin, wallahi tallahi ba structures ba ne mai kyau. Za ka ga pillar ta karkace, za ka ga cewa ana yin gini mara kyau, mara ƙwari. Kuma a zo a yi hawa biyu, hawa uku, abin da suke yi kenan. Saboda haka kaɗan ya rage 'yan kwanaki, wallahi tallahi in yi post akan wannan gine-ginen da ake yi a Kano wanda suna nan da yawa, ba na iya na Beirut Road ba ne ba kaɗai. Akwai su da dama wanda za su ruguje nan gaba idan ba a yi abin da ya kamata a yi ba. Saboda haka a zo a duba wani gini ne bai kamata ba, wani gini ne ba shi da ƙwari. A zo a duba a gyara. A zo a duba a gyara. Wani irin mutane ne mu? Yanzu jiya maganar da ake yi bayan ruwa, bayan ginin nan ya faɗo wa mutane, a cikin ginin akwai mutanen da ba su riga sun mutu ba. Ana iya yin waya da su, a ji wayarsu, gashi nan suna cikin ginin da a cikin wannan ɓangoren, amma babu wanda zai zo ya ainihin cece su. Ba mai cecen su saboda ba awa 2, 3, 4 bayan an yi wannan hatsarin da aka yi, ba wanda ya zo da mota ko wani emergency rescue ko wani abu domin a zo a yi rescue mutanen. Wasu in ba a yi wasa ba an yi ginin amma abin suna cikin ginin amma ba su riga sun mutu ba, suna waya, amma idan ba a yi wasa ba haka wasu za su mutu sakamakon zafi da sauran rashin taimakon gaggawa da ba su samu ba. A ce mutane muna cikin gari ba mu damu da komai ba sai aljihu, ba mu damu da komai ba sai ɓata gari. Wannan abun ba daidai ba ne ba. Akwai haƙƙi akan shugabanni su yi daidai. Wannan abin da ya faru na kwana 2, 3 a Kano na flooding da aka samu na ruwa, da abin da aka samu na wannan hatsarin da aka samu na karyewar wannan gini da ya zubowa mutane, akan gwamnati na ɗora shi kashi 100%. Akwai buƙatar gwamnati ta duba structures da inganci. Mutsabu, zan kira ka minti ɗaya Allah. I'll call you back. Let me call you back da Allah, minti ɗaya. Zan kira ka minti ɗaya. So like I was saying, akwai gine-gine da dama a Kano wanda za su ruguje bayan wannan wanda aka ruguje din, because muna kallon su. Gashi nan mun ba da examples. Saboda haka a sami mutanen da suke da haƙƙi da wannan abu su je su duba gine-ginen da ake, musamman na shagunan da ake, wanda ake zuwa corner shops da ake zuwa a yi. A samu guri a tashi mutane a ce za a yi gini. Gine-ginen da ake a gurin nan ana yin su hawa biyu, hawa uku, kuma babu wanda ake yin shi da ƙwarin da ya kamata. Ko da mutum ba Architectural, ba civil engineer ba ne ba shi ko menene, kana kallon ginin da ba zai kwari ba, da hankalin da Allah ya baka zaka gane cewa ginin nan ba zai kwari ba. Saboda haka wannan just points ne guda biyu, ɓangarori ne guda biyu kawai muke magana akai. Duk abin da ka ɗauka a wannan garin sai ka cewa a lalace yake. Duk abin da ka ɗauka a lalace yake. Haƙƙoƙin mutane na shugabanni da sauransu ba sa yi. Mutane ba su damu da komai ba sai siyasar su, sai kuɗin da su samu, sai wasu abubuwa kamar haka. So yanzu ni magana nake akan abubuwa guda biyu: flooding da aka samu a Kano da kuma magana ta gine-ginen da ake, shabby structures da ake yi a Kano, ba su da ƙwari, za su ruguje. In ba su ruguje yanzu ba, za su ruguje in the near future, saboda ba a yi musu foundation mai kyau ba, kuma ana zuwa a hawa biyu, hawa uku akai. Muna zuwa duk inda ka je a Najeriya ba Kano ba, za ka ga cewa ana yin abubuwa in a better way. Duk inda ka je za ka ga cewa mutane suna abubuwa in a better way. Ka je Kaduna ka gani, muna tsokanar 'yan Kaduna cewa bayan mu ne kuma ne. Go to Kaduna and see what is happening in Kaduna. Duk abubuwan da suke masu kyau suke yi. There is law in place and they are implementing it. Why are we the only ones that are doing things the wrong way? So like I said, wannan abin haƙƙin gwamnati ne, so they should wake up to their responsibilities and do what they have to do.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kyauta ya kuma gyara mana matsalolin da suke addaban mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, ka zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ka mana maganin abin da yafi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.